Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara da shi da Hamisu Breaker da mai musu amshi Aisha Humaira sun yi wa tsohon shugaban ƙasar Nijar wanda aka yi mai juyin mulki a halin yanzu sabuwar waƙa mai taken "Juyin mulki bai tabbata ba". Ku dai ku biyo mu har izuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin wannan waƙa, ko kuma an yi ta ko ba a yi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da zuwa wannan tasha mai albarka, sannu mu da jimirin sake kasancewa. Idan wannan shine farkon shigowarki ko shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara da shi da Hamisu Breaker da mai musu amshi Aisha Humaira suka yi wa tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, wato juyin mulki bai tabbata ba. Wannan waƙa dai har yanzu dai Dauda Kahutu Rarara ba su saki wannan sabuwar waƙar tasu ba. Amma mai saurare, ka je channel ɗin Dauda Kahutu Rarara, ko in ce ka je TikTok ɗin Dauda Kahutu Rarara, za ka ji ɗan kaɗan daga cikin wannan sabuwar waƙa ta Dauda Kahutu Rarara da shi da Hamisu Breaker wadda suka yi. Wannan waƙa tabbas dai an ɗan saki ɗan short ɗinta, amma har yanzu waƙar dai bata gama trending a kafafen social media ba. Gaskiya wannan juyin mulki a ƙasar Nijar ba ƙaramin taɓarɓarewar kasuwanci da al'amura ya kawo ba, don yanzu a ƙasar ta Nijar kowa yana nan rai jigum, kowa ya yi jigum-jigum domin jin yadda za a ci gaba da tafiyar da harkokin ta ƙasar Nijar. Amma a yanzu dai gwamnatin ƙasar Faransa ta shiga cikin wannan magana, ana shirin sasantawa domin a dawo da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar, wato Muhammadu Burtai, wato Muhammadu Bazoum. To dai duk bayan dai wannan dai abubuwa dai da suka yi ta faruwa akan shugaban ƙasar ta Nijar ya ce zai cire shugaban sojojin ƙasar, shine suka mai wannan juyin mulki. Ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka.